Fa'ida ta 15: takraru zikirin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil kalami aw fil kitabati la yusqitu haqqa salati alaihi bi qadari adadi dhikrihi. Don ana magana ana yawan maimaita faɗarsa, a yanzu na ambace shi sau da yawa, ko a cikin rubutu kana yawan wucewa sunansa, kar ka ɗauka idan kai na farko ya zama madadin sauran. Duk inda aka sake maimaitawa ka sake faɗansa, ka sake ce sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne yanda da yawa daga cikin waɗansu hadda malamai za ga yana ta faɗa sai riƙa ce annabi, sai ta cewa annabi, sai ta wucewa bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, sai can gaba ya faɗa. A'a, kowane ɗaya inda aka sake cewa annabi, in dai ana yi da shi wannan annabin ne, to sai an ce sallallahu alaihi wasallam. Na fata an fahimta. Madalla, Allah ya sa mu kiyaye. To waɗannan dai su ne fa'idojin da suke da alaƙa da salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana karatu ga dare yayi. To haka akwai hadisai na gaba ya kamata mu karanta su, in ya so daga baya sai mu yi sharhi. To amma ban sani ba kuma ko akwai tambayoyi. Inda akwai tambayoyi, inda akan salatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata a ce mu ajiye babi na gaba, wanda shi ba akan wannan ba, sai ya zama mun karkare akan wannan. Idan mun zo gaba ma ci gaba insha Allah. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
A abin da ya kama hankali na zuwa idan lada ya kira sallah ka faɗi misali abin da yake kamar ladan na kiran sallah ka faɗi abin da yake faɗa ila akhiriha.
Na'am. Na'am. Na'am.
To na ji kamar ka ce idan kuma aka zo iqama ana salati wa manzo Allah, shine nace to ina so ina ne mazaunin salati.
Shi ma haka ne, kamar yadda na ce ma Ibnul Qayyim da ya jera su a cikin wannan littafin nasa na Jala'ul Afham, ya ce bayan an yi kiran sallah za ka yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan haka kuma bayan an gama iqama shi ma maudu'i ne na yi masa salati. Tunda ka san malamai suna ƙirga da kiran sallah da iqama duka kamar kiran sallah ne. Kiran sallah na waje, na mutane a waje shine wancan, kiran sallah na ciki kuma wancan na lokaci ne, wannan kuma na tada sallah ne. To shi ma suka ce idan an ce la ilaha illallah ya gama iqama, to sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ko da a taƙaice Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kafin a fara sallah. An fahimta ko? Na gaba. Bismillah.
Malam, inda ka yi magana akan dan za ka yi addu'a ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Karanta za ka yi. Na'am.
To ni akwai wani masu abin da daga hannu haka ake yi ne ko haka wajen addu'a?
Ok, wajen yin addu'a?
Eh, haka ne ko haka?
Eh, duk wanda kai yayi daga cikin waɗannan guda biyun. Yana nuna cewa idan ka zo yin addu'a ya ake, ana shimfiɗa hannu ne ta yadda tafukanka suna kallon sama, ko kuma za a yi ne suna kallon fuskarka. Duk yana ɗaya daga cikin sigogi na yin addu'a yadda aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ake yi da hannu. An gane? Al-Imamu Shaukani ya kawo su a cikin Nailul Autar, duka waɗannan nau'uka na yadda ake haɗa nake ake ɗaga hannu. Don haka duk wanda kai yayi, sannan ko ka haɗa tafukan ko ka raba su duk shi ma yayi. Na'am. Alaikum salam.
Malam, ni na da yake ina so a banna ƙarshe ne ma akan wannan matsala ne guda biyu.
Sai mun gama da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wanne ne a rubuce nan?
Wannan ba akan salati ba ne amma yana da alaƙa da
To sai an gama da salati tukun. Na'am.
Malam, na ce kamar yadda wurin da ladan ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, in kai ma ka faɗa, sai ka ƙara
Wai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah in ana kiran sallah, shin ana ce sallallahu alaihi wasallam? Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nan shine sunan mutaba'an kenan. Kun je inda mutaba'ar take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. A ciki akwai sallallahu alaihi wasallam? Babu. Don haka kawai in ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yadda ladan yayi kai ma haka zaka yi. Ladan ma in ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ba zai ce sallallahu alaihi wasallam ba, don annabi bai sa shi ba. Wa khairul huda nan shine inda Ahlus sunna take sosai kenan. Yawwa, wa ya ce ayi salatin shi? To sai ya ce a nan kuma ga yadda za a yi.
Wannan shine mutaba'ar, sai ta riƙa da baibayi gare ka, sai ka ji nan yaya aka ce yayi, nan yaya aka ce yayi. A can shi ya ce duk inda ka je an ambace shi ka ce masa sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma sai ce idan kiran sallah ake ka amsa, ai ya san da wancan din. Ana fahimta? To mutaba'a ita ce za ta saka sai ka yi a can yanda aka saka, nan ma sai ka yi yanda aka saka. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Na'am. Na iqama? A wancan kuma bai shafi karatunmu ba, mun faɗa a cikin iqama a baya. Na'am. Na'am.
A cikin wannan hadisi na gudana
Na'am.
an yi magana wanda ya yi addu'a ba tare da ya yi yabo wa Allah da salati wa
Na'am.
Malam, shi ne nake ganin ko da ba mu wani samfurin yabo wa Allah tunda mun samu.
O yake cewa an ce duk wanda ya addu'a bai yi yabo ba ga Allah, bai yi salati ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ke cewa ko za a ba da wani samfuri na yanda ake yabon. Ai duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi shi a buɗe, kai ma ka bar shi a buɗe. Ya ce bai yabi Allah ba, ai lafuzan yabo ga Allah sun yawaita. Ai duk alƙur'ani yabon Allah ne, duk azkar nan da ka sani yabon Allah ne. Ba wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya face sai ka ji akwai yabon Allah a cikinta. Yanzu da zan fara karatu yau sai na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin kafin na yi salati. Ai ban saba yin haka ba. To dole ne sai ka ce sai kullum yanda na saba. Alhamdulillahi rabbil alamin yabo ga Allah ne, arrahmanir rahim yabo ga Allah ne, maliki yawmiddin yabo ga Allah ne. Kai ma kana iya ɗaukan wannan, ai shi kan kowa ya iya. Saboda haka misali ne nake gama, duk inda yake da sunan alamar girmamawa ga Allah sai ka yi shi baina yadayi du'a kafin ka yi addu'a, shikenan asnaita ala Allah. Ana fahimta? Yawwa. Ko kuma waɗansu na musamman. Kamar wannan da ya zo a cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi addu'a sai wa Allah wannan kirarin, to lallai Allah zai karɓi addu'arsa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan yabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar Annabi Yunus duk wanda ya yi ta Allah zai karɓi addu'arsa duka. Shi ma irin wannan ne, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ai duk irin su ne. Ka fahimta? Na'am. Gashi kuma Allah da kansa ya ce maka walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Haka kana iya in ka zo kawai ka fara ya Allahu alladhi la ilaha illa anta ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus, ka faffaɗi sunayen Allah sannan sai ka roƙi abin da kake so. Wannan ma kaga Allah ne da kansa ya faɗa. Ka fahimta?
A'a.
Na'am. Salam.
Malam, yanzu da na kammala kiran sallah sai an yi Allahumma tamma ko kuma before a yi za a yi salati a manzon Allah.
Eh mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera ne ai. Kana ana gama in an ce la ilaha illallah, kana fahimta, sai a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a yi addu'ar alwasila. Ka fahimta? Sannan kafin sai ka roƙa wa kanka. Haka ya jera ai. Ce in kuka ji ladan ku amsa abin da ya faɗa, sannan ku mun salati, sannan kuma sai ku yi du'a'ul wasila. An fahimta ko? Yawa, sannan kuma addu'a bainal adhanaini la yurad, ko bainal adhani wal iqama. Na'am, sai wa? Na'am.
Malam, ƙarin bayani a game da salatin da ya zo a cikin suratul Fath.
Na'am. A game da?
Cikin suratul Fath, Muhammadu Rasulullah.
Na'am.
Shi ne nake neman ƙarin bayani akan salatin da wasu
Kan mene?
akan salatin da Muhammadu Rasulullah.
Aha. In ana cikin sallah ya yi kyau, wannan ya kamata a ce ya shiga cikin fa'idojinmu gaskiya. Na manta ne, gara da ka faɗa, Allah ya saka ma da alkhairi. Zan shigar da shi insha Allah. Idan ana sallah sai aka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tusalli alaihi fi nafsik. Za ka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka, amma ba za ka bayyana ba. Haka Malam Ibn Uthaymin ya ce.
Saboda ba a samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan surorin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su, amma ba ji cewa in yayi sai sahabbai su ɗauka sallallahu alaihi wasallam, ba haka ake yi ba. Na fata ana fahimta. Sai kai masa salati a cikin zuciyarka, amma ba za ka faɗa ba. An fahimta? Saboda ba a shar'anta maka yin magana ba a wannan wurin. An gane ko? Haka kuma duk inda Annabi ya hana yin magana sallallahu alaihi wasallam, kamar ana huɗu ba, in ka ji an ambace shi, tusalli alaihi min nafsik. An fahimta ko? Yawwa. Na'am.
Hadisin manzo sallallahu alaihi da yake gwada duk wanda aka yi salati aka ambaci sunan Annabi sai bai masa salati ba, tsinuwa ya hau kan shi. Idan mutum ya manta ne ko kuma wani abu ya kau da shi bayan bai faɗa ba, in ya tuna zai iya yin salatin sai ya tuba.
Yake cewa an ce duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce duk wanda aka ambaci sunansa kai kuma baka yi masa salati ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka mummunar addu'a. To shine sai yake cewa idan mantuwa kai lokacin da ka tuna fa, shikenan, wadhkur rabbaka idza nasit, kana tunawa sai kai, babu laifi. Ai baya tsufa salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ka tuna sai kai. Na'am. Sai aka yi mene? Duk inda aka yi maya, duk inda ba a magana, kamar kana ban ɗaki ka ji an ambace shi, ko kai masa salati a cikin zuciyarka, ko kuma ka gama ka fito sai ka yi. Ka fahimta? Yawwa, ai baya tsufa.